ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 233 a karatun Al'adabul Mufrad, littafin al'imam al-Bukhari rahimahullah. Kuma a yau za mu yi ƙoƙarin sharhin hadisi na 953 zuwa hadisin 957 insha Allah, wato daga shafi na 290. Wannan darasin yana ɗauke da bayani akan duka ta magana. حدثنا علي بن عبد الله بن المديني قال حدثنا المغيرة بن سلمة أبو هشام المخزومي، وكان ثقة. الإمام البخاري يتشي أمين تتشمى لمين. قال حدثنا الصعق بن حزن العايشي قال حدثني القاسم بن مطيب العجلي عن الحسن البصري. الحسن البصري يقرب حديث النن عن قيس بن عاصم السعدي. قيس بن عاصم صحابي النبي صلى الله عليه وسلم yake ba mu labari. Ƙala ya ce a taitu Rasulallah, na taho ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ji wannan sahabi ba mutumin Madina ba ne, ya ce ya taho ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haza sayyidu ahalil wabari, wannan shine shugaban masu zama a daji, wato Larabawa masu ƙaura su ne ahlul wabar, Larabawa masu kiwon raƙuma waɗanda ba su zama a wuri guda. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk Larabawan da suke zama a daji masu kiwon dabbobi, wannan shine shugabansu. Wannan hadisin mun karanta shi a baya, shine hadisin 361, kuma hadisin yana da tsawo kamar yadda ka gan shi a nan. Ya zo a littafin Al-Mu'jamul Kabir, hadisin 870. Hadisin yana da tsawo, kuma riwayar da ta zo ta Al-Mu'jamul Kabir ta fi ba da bayani fiye da riwayar da al-Imam Bukhari ya kawo ta anan. An al-Hasan al-Basri haddathani Qais bin Asim at-Tamimi al-Minqari qala qadimtu ala rasulillah. Wannan haka ya taho a littafin Al-Mu'jam al-Kabir, yace na taho ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, musamman ya taso daga yankinsu, sun fi kusa da ƙasar Kuwait, ya taho har Madina saboda ya ga manzon Allah. Shi yasa ya ce qadimtu ala rasulillah, na taho ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Falamma ra'ani, A lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ganni, sami'tuhu yaqul, sai na ji yana cewa: hadha sayyidu ahli al-wabari, hadha sayyidu ahli al-wabari. Falamma nazalna, a lokacin da muka sauka, muka samu masauki, ataituhu, sai na taho ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, faja'altu uhaddisuhu, sai ya zama muna magana, ina hira da manzon Allah. Wato magana da suka yi da Annabi sallallahu alaihi wasallam magana ce mai tsawo. To wannan duk bayanin da na yi ya zo a littafin Al-Mu'jamul Kabir. Sai mu ci gaba da karatun yadda ya bayyana a nan. Faƙultu, wato bayan ya samu masauki ya taho ga Annabi suna magana, sai na ce: ya Rasulallah, malmalu alladhi laysa alayya fihi tabi'a, wace dukiya ce laysa alayya fihi tabi'a, dukiyar da ta zama babu tara a kaina. Idan aka ce tabi'atun, ana nufin garama, min talibin, cewa akwai mai bi na saboda wani hakkinsa, wala min baifin, ko akwai wani bako da ban kyautata mishi ba. Wato yana da dukiya shi wannan sahabi Qaisu bin Asim as-Sa'di, akan ce masa Qaisu bin Asim at-Tamimi al-Minqari. Yana tambayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kasancewar yana da dukiya, yana son ya san wace dukiya ce wanda zai samu riba a kanta, dukiyar da ta zamanto babu hakkin wani a kansa. Shi yasa ya ce laisa alayya fihi tabi'atun, wato laisa alayya fihi garamatun min talibin wala min daifin, ko dai wani mai nema na saboda wani hakkinsa da yake kaina, ko ya zamanto ba ko wanda ban kyautata mishi ba. Yana so ya san hakkin dukiya. Faƙalar Rasulullah, sai manzon Allah ya ce masa: ni'mal malu 40, ma dalla da dukiya in bata wuce 40 ba. Ina nufin gaba ɗaya abin da ka mallaka in bai wuce 40 ba, to madalla. Wal aksaru 60, mafi yawa dukiyarka ta kai 60. Wa wailul li ashabil mi'in, manzo Allah ya ce kuma kaico ga masu ɗarurukan dabbobi. So kaga kenan dukiyarka idan 40 ne madalla, idan 60 ne babu laifi, amma kare wuce haka. In ya kai 100 fa, manzo Allah ya ce kaico gare ka, wato tana zama haɗari ga ɗan adam. Amma idan 40 ne, idan 60 ne, wannan babu laifi. Idan aka ce ya kai 100, to akwai haɗari. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam idan dabbobinsu sun kai 200, to idan sun haihu, manzon Allah sai ya yanka su, sai ya dinga yankawa saboda kar ma dabbobin su wuce 200. Dalili, saboda kada dukiyar ta shagaltar da mutum. Shi yasa ya ce wailul li ashabil mi'in, wato kaico ga mutanen da suke da ɗaruruka, shine almi'in. Illa man a'tal karimata, sai dai mutumin da ya ba da dukiya mai daraja, ya yi kyautanta, shine a'ata. Kana da dukiyar da ta fi 100, sai zama kuma kana kyauta, to ai ba laifi. Dama abin da ake tsoro shine kada dukiyar ta shagaltar da kai, mutum ya zama marowaci. Amma idan akwai dukiyar sai zama mutum yana kyauta, kuma kyautar ba mummuna ba, shi yasa Annabi ya kawo kalmar alkarima. Illa man a'ta alkarimata, sai dai wanda ya ba da dukiya mai daraja ya kyautanta. Wa manahal gazirata, kuma ya kyautar da nono. Idan aka ce algazira, wato dabban da ta zama tana da yawan shi. Larabawa suna da wannan al'ada da ake kiranta almaniha. Al'ada ce mai kyau, tana cikin al'adun Larabawa waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da su. Al'ada ce ta jahiliya, amma tana da kyau. Idan mutum yana da dabba ya zama tana da nono, to sai ya dubi wani talaka sai ya ce: wannan dabban na maka kyautan nononta na shekara guda, saboda ka ringa tatsanta tsawon shekara guda kana sha ko kana sayarwa. Wannan shine almaniha. Shi kansa manzon Allah an mishi a lokacin da ya hijira ya dawo Madina, mutanen Madina sun masa almaniha, sai zamanto ana tatso nonon dabbobi ana kawo gidan shi. Wannan shi ake cewa almaniha.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa manaha algazira, wato yayi kyautar nono shine manaha algazira, dabban da take da nono mai yawa. Ba wai sai dubi dabban da ya zama ba ta da nono mai yawa sai ya kyautan nononta, shi ma nan bai kyauta ba. Wato ya zama don dabbobin da iri-iri ne, akwai dabbar da ya zama tana da nono mai yawa, akwai dabbar da ba ta da nono mai yawa. Wannan yasa annabi ya kawo kalmar algazira. Algazira dabba mai yawan nono. Wa nahara samina, kuma yake soke raƙumi mai jiki mai ƙiba, ya soke raƙumi mai ƙiba ya rabar da nama. Shi yasa annabi ya ce fa'akala, shi ya ci, wa at'amal qani'a wal mu'tara. Fa'akala, shi ya ci naman, wa at'amal qani'a, kuma ya ci yadda mara roƙo, wal mu'tarra, da kuma mai roƙo, da wanda ya roƙa da wanda bai roƙa ba ya bashi. Wato sai dai idan mutum yana da raƙuma da sun kai 100, waɗannan raƙuma guda 100 yana ta alheri da su. Kaga annabi sai yana kirgawa, man a'tal karima, yayi kyautar raƙumin ma kuma mai daraja. Ya kira mutum ya ce wani ɗauki wannan raƙumi na baka, kuma raƙumin ba ramammiya ba, taguwar ta zama mai daraja. Wa manahal gazira, ya zamanto yana kyautar da nono, nonon dabba ya kasance wanda take da yawansa shine algazira. Wani har samina, ya soke taguwa da ta zama mai jiki mai ƙiba, idan ya soke ta fa'akala, shi ya ci, wa at'amal qani'a wal mu'tarra, ya ci yadda mara roƙo da mai roƙo. Mara roƙo shine alqani'a, saboda ya gamsu ya wadatu. Al-mu'tarra shine talib, mai nema, wanda ke nema sai a bashi, wanda bai nema ba ma a bashi. To kaga annabi yana gwada masa in dai kana son dukiya kada ta hallaka ka ne, to ga ma'auninta. Annabi sai ya bashi ma'aunin dukiya, yana gaya masa cewa in dai dukiya ta fi wato raƙuma 40 ko awakai 40, to babu shakka halaka ce. Shi yasa annabi ya ce ni'mal mal 40 wal aksar 60. Amma da aka kai 100 fa, sai annabi ya ce wailul li ashabil mi'in. So annabi yana nuna masa ba wai tarin dukiya shine ni'ima ba, abinda aka yi da wannan dukiyar shine alheri. So idan dukiyarka ta fi 100, to babu shakka kai gare ka, wato kana cikin haɗari. Sai annabi ya ƙirga, in kana so ka fita daga wannan haɗari, to ga abubuwan da za ka yi. Ya zama kana kyauta, ita shi kansa dabban kana ba da kyautarsa, nonon ana taimakawa da shi, ana sadaka, a soke raƙumi, a ce a rabar da nama. To kaga annabi yana karantar da shi abin da zai sa dukiyarka ta zama to riba gare ka in ta kai 100. To qultu, sai na ce, in ji shi, domin shi da kansa yake ba da labarin wannan hadisi. Al-Hasan al-Basri ya karɓo hadisin daga wurin shi. Kuma duk riwayoyin da zaka samu, zaka ga riwayoyin gaba ɗayansu na Al-Hasan al-Basri. Qultu ya Rasulallah, sai na ce ya Rasulallah, yana tambayan annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya ce ma akramu hadhihi al-akhlaq, ce kai waɗannan halaye me yake kyansu? Lokacin da annabi ya ƙirga su, wato shi ma yayi sha'awan halayen. A wannan riwayar kenan, kamar yadda ya zo a littafin al-Mu'jam al-Kabir, ya ce ma akrama hadhihi al-akhlaq wa ahsanaha, ma akrama hadhihi al-akhlaq wa ahsanaha, me yayi kyan waɗannan halaye, me yayi kyansu? Yana gaya ma annabi, wato ya ji daɗi, waɗannan halaye suna da kyau, suna da kyau, yake gaya wa annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce la yuhallu biwadin ana fihi min kasrati na'ami. Ya ce wato me yayi kyan waɗannan halaye wanda har ya sauka ga ainihin kwarin da nake, domin idan ya taho ƙasa, idan ya taho ƙasa to kwari gaba ɗaya yake ɗaukewa saboda yawan dabbobinsa. Yana da yawan dabbobi, shi yasa yake ba da kalmar biwadin. Idan aka ce na zo wani kwari, to babu wanda ya isa shigo wannan kwari, babu wanda ya isa shigo saboda yawan dabbobinsa. Min kasarati na'ami, idan aka kawo kalmar anna'amu, dabbobi ne gaba ɗaya, yana da dabbobi sosai.
Faƙala, sai manzon Allah ya ce, to tunda kana da dabbobi da yawa haka, ma tasna'u bil atiya, me kake yi game da kyauta? Me kake yi game da kyauta? Annabi yana so ya san halinsa game da wannan dukiya tashi. Ta sashin kyauta me kake yi? Kultu, sai na ce, wannan ya taho a littafin al-Imam Tabarani, ya ce tagdul iblu wa yagdun nasu. Ya ce raƙuma na mutane kan taho, idan sun zo, faman sha'a akhadha bi ra'si ba'irin fa zahaba bihi. Duk inda na tafi, idan mutane suka shigo, abinda ka ga dama in ka kama raƙumi kai tafiyarka, ba na tambayar ka, saboda kyan halin shi. Kaga ko a jahiliya mutumin kirki ne. Wannan riwaya ce ta al-Imam Tabarani. Amma kaman anan sai ya ce qultu, sai na ce u'til bikra wa u'til naba. Wato kalmar kama akwai inda ta ɓace ta riwayar hadisi ɗin. Asali abin da yake cewa la ufqiru sagira wa nabal mudbira, wato yana nufin bana ba da ƙarama, bani kyautar ƙarama, shine albikra. Wa u'tin naba, yana cewa la u'til bikra wa la u'tin naba, amma sai zama lamun ɗin babu shi. Asali kalmar ya kamata akwai lamun, saboda riwayoyin da suka zo, wato yana gaya ma annabi saboda kyauta na bana ba da ƙarama, bana ba da budurwa, baya ba da budurwan taguwa, wala u'tin naba, kuma bana ba da tsohuwa. Haka yake gaya manzon Allah. Amma in ka lura, saboda babu lamun sai zama kamar tabbatarwa ne, kamar yana cewa u'til bikra wa u'tin naba, alhali la u'til bikra wa la u'tin naba. Wato yana ce ma annabi bana kyautar budurwan taguwa kuma bana kyautar tsohuwa. In ma kyauta zai to baya ba da dabban da ta zamanto ramamiya. Asali kalma ta annabu da annabubu ma'anarta anaqatul musinna, tsohuwar taguwa ita ce ake kira annabu. Yanda ya taho a littafin al-Imam Tabarani, inni la ufqiru sagira, ya Rasulullah, idan zan ba da aron taguwa bana ba da budurwa, wala nabal mudbira, wato yana nufin aljamal da'if, bana ba da taguwa da ta zama mai rauni, baya ba da tsohuwa, annaqatul harima allati harimat fa adbara khairuha. Domin a da zamanin jahiliya mutane sukan ba da aron dabba, kamar yadda ka san a yanzu mutum yakan zo ya karɓa aron babur, aron keke, aron mota. To haka a zamanin da suna ba da aron raƙumi, kamar mutum zai yi doguwar tafiya sai ya zo ya same ka ya ce ma ina son ka taimaka min da abin hawa. To wannan shi ake cewa al-ifqar, shi ake ce ma al-ifqar. Shi da yake gaya ma annabi sallallahu alaihi wasallam, idan mutum ya taho to ba zan ba shi dabbar da ya zama zai wahala a tafiyar shi ba, ba zan ba shi budurwa ba, ba zan ba shi tsohuwa ba. Kaga ya tabbatar ma annabi dai yana da hali mai kyau. To sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara yin wata tambaya, kaifa tasna'u fil maniha, yaya kake yi game da kyautar nono? Tunda annabi ya ƙirga masa kyautar nono na dabba. Ƙala sai ya ce inni la'amnahu naqata, nakan ba da kyautar nono na taguwa. Ya ce fi kulli amin mi'a, amma babu shi a nan. Wannan yana ta riwayar al-Imam Tabarani. Inni la'amnahu fi kulli amin mi'a, annabi yana tambayarsa game da kyautar nono me kake yi? Sai ce a kowace shekara nakan ba da kyautar nonon taguwa guda 100, taguwa guda 100 zan ba da kyautar nonon su gaba ɗaya. Kamar misali a ce ya kira talaka ya ce masa kaga wannan taguwa tunda tana da nono, na baka kyautar nononta ka ringa tatsa. To za ka ƙirga taguwoyi har guda 100, raƙumai guda 100 waɗanda yake kyautar nononsu. Nan ma kaga mutumin kirki. To sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaifa tasna'u fi taruka, me kake yi game da barbara, da wato taguwa da aka nemi barbaranta, wato shine at-taruka, at-taruka allati yadribuha al-fahl. Saboda mutum idan yana da Idan yana da raƙumi, wani kuma yana da taguwa, to akan zo a nemi taimakonsa ya taimaka da wannan raƙumi nashi ya yi barbaran ita wannan taguwa. Wannan shi ake ce ma taruƙa. Taguwar da ya zamanto an nemi ka taimaka da raƙuminka wanda zai barbaranta saboda ta samu ciki. Shine annabi yake tambayarsa, idan mutane sun taho wurinka, suna da mutum ne yana da taguwa, yana buƙatar ka taimaka mishi da raƙuminka ya yi barbaranta, me kake yi? Shine ma'anan kaifa tasna'u fi taruqa. Qala, sai ya ce yagdu nasu bi hibalihim, mutane sukan yi sammako su zo da igiyoyi. Sai ce wala yuza'u, ba a hana kowa. La yuza'u ma'anarsa la yumna'u, la yumna'u rajulun min jabalin yahtatimuhu, ba a hana mutum duk raƙumin da ya rataya masa akala, ba za a hana shi ba. Saboda haka in ka taho inda duk wannan sahabi ya yi sansani, idan ka taho ka ga wani raƙumi, kana buƙatar wannan raƙumin ya yi barbaran naka taguwar, to idan ka shigo duk raƙumin da ka kama ba mai maka magana. Nan ma kaga yana da kirki. Shine ya ce yagdun nasu bi hibalihim, mutane sukan yi sammako da igiyoyi, alhablu hibalihim, sukan zo da igiyoyinsu. Wala yuza'u rajulun, ba a hana mutum, min jamalin yahtatimuhu, game da wani raƙumi da ya sa masa akala. Kaga wani raƙumi sai ka sa mar akala ka ja shi saboda ya je ya yi barbaran taguwarka, ba mai hana ka. Shine ce fayumsikuhu ma badalahu, zai riƙe shi gwargwadon lokacin da ya ga dama, hatta ya kuna huwa ya ruddahu, har sai an waye gari da kansa zai dawo da raƙumin ba a nema ba, saboda kirkin shi. Gaskiya mutum yana da kirki. Faƙalar nabi, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na ji. Kaga ya ƙirga ma annabi halayensa game da dukiya. Sai manzon Allah ya ce to bari ka ji ka'ida. Manzon Allah ya ce famaluka ahabbu ilaika an malu mawalika, dukiyarka ka fi so ko dukiyar masu gadonka? Dukiyar majibantanka su ne masu gado. Wanne ka fi so? Dukiyar da kai ka more ta ko dukiyar da 'ya'yanka suka mora? Manzon Allah ya ce wanne ka fi so? Yana mar tambaya. Kala sai ce mali, dukiyar da na mora ita ce na fi so, ba dukiyar da magadana suka more ta ba. Kala sai manzon Allah ya ce to ga ka'ida, fa inna ma laka min malika, abin da ka samu na dukiyarka kawai ma akalta shine wanda ka iya ci, fa afnaita sai ya ƙare, au a ataita ko kai kyautarsa, fa amdaita kenan ka tabbatar da ladan shi, au labista babu shi a nan, wanda ya zo a littafin al-mujamul kabir. Manzo Allah ya ce au labista ko ka ɗinka tufafi da wannan dukiya, fa ablaita har ya tsufa. Sai manzo Allah ya ce waɗannan su ne naka, wasa'iruhu sauran limawalika na magadanka ne. Kaga annabi yana gaya masa kenan gwamma ka shirya, in ji kana son kamar dukiya ka to ka ci da kyau, wanda ka ci shine naka, wanda ka ɗinka tufafi shine naka, in ka ba da sadaka shine naka, amma in ka mutu ka bari na magada ne. Fakultu sai na ce la jarama, in ji shi. Idan da larabci ba larabe ce maka la jarama taridu bi ma'ana ta haƙiƙi shai'i, kamar tabbatar da abu ne, wato kamar babu makawa, kamar ka ce la budda shine la jarama. Ya ce ma annabi babu makawa, la in raja'atu in na koma la uqillanna adadaha, zan cinye in rage adadinsu kaɗan, yake gaya wa manzon Allah. Wato zai rage adadin yawan dukiyarsa ɗin nan duk zai gama da su, daga wanda zai ci yayi ta sadaka sai sun ƙare. To amma yadda ya taho a littafin al-Mujam al-Kabir ya ce wallahi la in baqitu, ya ce ma annabi na rantse da Allah muddin ina da rai la afniyanna adadaha, sai na ƙare su kaf. Aka ya gaya wa manzon Allah. Shine al-Hasan Basri da yake ba da labarin hadisin da ya iso nan, Sai Alhassan Basari ya ce fa fa'ala wallahi, kuma wallahi ya cinye, in ji Alhassan Basari. So Alhassan Basari ya san shi, ya san shi, saboda Alhassan Basari ya yi zamani da sahabbai da yawa, so ya san wannan mutumi. Sai da ya kawo nan ya ce fa fa'ala wallahi, ya ce wallahi sai da ya cinye dukiyar. To shine Alhassan Basari ya ce falamma hadarahu mautu, a lokacin da mutuwa ta zo mar, jama'a banihi, sai ya tara yaransa, ya tara yaransa, kuma yara maza 32 ne. Yaransa yara maza 32 ne. Ya tara su sai ce ya baniya, ya ku yarana, ku zu anni, ku riƙi wannan abin da zan faɗa muku. Fa innakum lan ta'khudhu an ahadin huwa ansahu lakum minni. Ba za ku taɓa samu wasiya daga wani mutum wanda ya fi kyautata nasiha gare ku fiye da ni ba. Lan ta'khudhu an ahadin, ba za ku taɓa samu daga wani huwa ansahu lakum minni, wanda ya fi ni nasiha gare ku ba, saboda shi ne mahaifinsu. Ya ce ku riƙe abin da zan gaya muku, saboda abin da zan faɗa muku nan wasiya ce da ba za ku taɓa samun irinta ba. Ya ce da farko, la tanuhu alayya, kar ku yadda ku min kururuwa in na mutu. To kaga wannan ya tabbatar da sahabi ne mai aiki da umarnin manzon Allah. Gashi dai ba a Madina ya zauna ba, mutumin nesa ne, amma ya kiyaye abubuwan da musulunci yake son su da kuma abubuwan da musulunci baya so. Ya kuma san al'adar su, idan mutum ya mutu ana mar kururuwa. Saboda haka yasa malamai suke cewa in ka san ana kururuwa a gidanku, to dole ne ka bar wasiya kar a yi idan ka mutu. In baka bar wasiya ba kana da laifi, saboda ka san za a yi kuma baka hana ba. Abu na farko da ya gaya musu ya ce la tanuhu alai, kar ku yadda ku yi kururuwa. Sai ya ba su hujja, ya ce fa inna Rasulallahi lam yunah alaihi, saboda manzon Allah ba a yi masa kururuwa ba a lokacin da ya rasu. Wa qad sami'tu an-nabiyya, kuma ni da kaina na ji annabi sallallahu alaihi wasallam yanha anin niyahati, yana hana yin kururuwa. Ya ce musu wa kafinu fi siyabi, ku yi min likkafani da waɗannan tufafi nawa, allati kuntu usalli fiha, waɗanda nake sallah a ciki. Wato tufafin da nake sallah da su, waɗannan tufafin shi ya kamata ku yi min likafani da su. Wannan shi yake nuna cewa yana da kyau mutum ya zama yana da wasu tufafi musamman na sallah. Idan mutum ya kasance yana da sana'a da ya zamanto wanda mutum yakan samu dauɗa. Idan kana da sana'a kamar makanike, kamar mai kiwo, ya zama akwai tufafin da ka aje musamman saboda sallah. Duk lokacin sallah ya ka cire wannan ya ka sa su. Wannan shi yasa yake ce musu kumin tufafi, kumin likafani a tufafin da nake sallah. Kaga ya gwada cewar ba kowane tufafi ne yake sallah da shi ba. Me dalili? Saboda mai kiwo ne. Idan mutum makiyayi ne, dole ne zai kasance yana cikin tufafi wanda ya zama mai datti da sauransu. Amma ya kamata mutum ya ware wasu tufafi masu tsafta saboda sallah a ciki. Ya bar wannan wasiya. Kuma wannan shi yake nuna cewar babu laifi don mutum ya yi tanadin likafani saboda wani wato tufafi wanda ya ibada da shi. Kamar misali, ka tafi aikin hajji ko ka yi umra, wannan ihramin sai ka bar shi saboda a yi maka likafani da shi, saboda ka yi wata ibada da wannan. Kaga bai saba ma ainihin sunnar Manzon Allah ba, saboda abin da yake nunawa kenan. Ya ce min likafani da tufafi wanda na kasance ina ibada da ita. To yana da kyau haka, kuma za ka ga mutane da yawa suna yi. Ka yi tanadin likafani wanda shi ma ya taho cikin, ya zo ta wasiyar sahabban annabi kamar Sayyiduna Abubakar, shi ma ya bar irin wannan wasiya. Manyan sahabban manzon Allah. Wato yana da muhimmanci ya zama likafaninka wani tufafi ne wanda kake ibada da shi. Sahabbai kamar idan annabi ya ba su tufafi, to sukan so a yi musu likafani da shi saboda annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa sanya wannan tufafi, sai zama akwai albarka a tare da shi.
Ya ce wa sawwidu akabirakum, ku shugabantar da manya, yana gaya musu. Wa sawwidu akabirakum, idan za ku zaɓi shugaba ku zaɓi manya, kar ku zaɓi yara. Yana musu wasiya, sawwidu akabirakum, ku riƙa shugabantar da manya cikinku. Fa innakum, ya gaya musu hikima, ya ce idza sawwattum akabirakum, idan kun shugabantar da manyanku, wato idan ya zama lokacin za ku zaɓi shugaba kun zaɓi babban mutum, lam yazal li abikum fikum khalifa, to babanku bai gushe ba yana da madadi, yana da gurbi wanda ya cike gurbinsa. Wa idza sawwattum asagirakum, idan kuka shugabantar da yara, hana akabirukum alan nasi, to zai zama manyanku ba su da kima wajen mutane. Manyanku ba su da kima a wajen mutane saboda ƙanananku suke mulki, to manyanku zai zama ba su da wato daraja a wajen jama'a. Shi yasa ya ce wa zahidu fikum, mutane za su ƙaurace muku. Zahidu fikum, kamar yadda ya taho a littafin al-mu'jamul kabir, wala tusawwidu sigarakum, kada ku shugabantar da yara, fayastasfihakumun nasu, mutane za su ɗauka ku wawaye ne, fayahunu alaikum, saboda haka za su raina ku. To wannan hadisi yana daga cikin hadisai da malamai suke ɗaukan shi muhimmi ta sashin wato zaɓen shugaba. Yana nuna maka muhimmancin babban mutum akan ƙaramin mutum. Yana wal hadisu mufidu li ikhtiyar al-a'imma was salatin, sarakuna idan za a zaɓi sarki to ya kamata a dubi mutumin da ba yaro ba ne. Idan yana faɗin hikimar, ya ce idan aka sa yara to babu shakka jama'a za su raina manyanku, manyanku ba su da kima, don inda suna da kima da ba a zaɓi yaro ba, da babba ne aka ɗauka. Ya ce wa zahidu fikum, mutane za su zama sun ƙaurace muku, a zuhudu nisanta, za su zama suna nisantar ku. Wa aslihu aishakum, yana cewa ku gyara wato sana'arku. Idan mutum yana da wani abin yi to ya kamata ya riƙe shi da kima. Ya ce idan mutum yana da abin yi to ya kamata ya riƙe shi da kima. Ya taho ta riwayar al-Imam Tabarani, ya ce wa alaikum bil mali wastina'ihi, ku dage wajen neman dukiya. Haka ya gaya ma yaran, ku dage ta wajen neman dukiya. Shine ma'anan aslihu aishakum yadda ya taho a nan. Ya ce yustagna bihi anil la'im, saboda da dukiya ce ake maganin mutumin banza. Haka ya faɗa musu, yustagna bihi anil la'im, idan mutumin banza ne, in kana da dukiya ka tsira, dole ya mutunta ka. Abin da yake gaya musu kenan. So ku dage ta wajen neman dukiya saboda dukiya tana da fa'ida. Ya ce fa inna fihi ginan an talabin nasi, idan har mutum yana da sana'a to ya samu wadatuwa ga roƙon mutane, talabin nasi. Wa iyyakum wal mas'ala, ya ce ku kiyaye roƙo, kar ku yadda ku zama masu roƙo. Fa innaha akhiru kasbil mar'i, roƙo shine sana'ar mutum na ƙarshe. In ji shi ya ce roƙo shine sana'ar mutum na ƙarshe. A wata riwayar ya ce wa iyyakum wal mas'ala fa innaha akhiru kasabil mar'i inna ahadan lam yas'al illa taraka kasbahu. Duk mutumin da ya yi roƙo to ya bar sana'ar shi. To sai ya ce musu wa idza dafantumuni, idan kun binne ni, idan za ku binne ni. Wannan kafin ya rasu yake musu waɗannan wasiyoyi. Yace idan ya rasu, wa idza dafantumuni fasawwu alayya qabri, sai ku daidaita kabarina da ƙasa, kar a samu kabarin yayi tudu. Saboda a zamanin jahiliya suna sa kabari ya zama mai tudu saboda nuna wanda mamacin wurin babban mutum ne. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana, manzon Allah ya hana. Don haka ba daidai ba ne ya zama kabari yayi tudu. Malamai suna cewa sai dai idan ƙasar da aka tono ita aka mayar, amma kar a ƙara, kar a samu wani ƙarin ƙasa akan wannan kabarin. Fa innahu kana yakunu shay'in yabni Yana cewa fa innahu kana yakunu shay'un baini wa bain hadha al-hayy. Amma hikimar da ta sa ya ce su batar da kabarin, wato nan ma akwai dalili. Idan an binne shi an shafe kabarin, an daidaita shi da ƙasa, ba wanda zai gane. Ya ce abin da ya sa an taɓa samun rigima a tsakanin shi da wata ƙabila. Yana gaya musu dalili. Fa innahu, ya ce fa innahu kana yakunu shay'un baini wa bain hadha al-hayy. An taɓa samun rikici a tsakanina da wannan ƙabila min Bakar bin Wa'il. Ana ce musu Banu Bakar bin Wa'il. An samu rikici a tsakanin shi da su, shi yasa ya ce khumashatun. An samu tashin tashina, an samu rigingimu, shine khumashatun. Aljinaya shine kalma ta alkhumashat. An samu rigingimu a tsakanina da kabilar Bakar bin Wa'il. Shine ya ce idza dafantumuni fala tadfununi fi mawdi'in yattali'u alayya ahadun. A wata riwayar kenan, idan za ku binne ni, kada ku binne ni a wurin da wani zai iya gani. Yattali'u alayya ahadun, kada ku binne ni a gurin da wani zai iya ganin kabarina. Fa innahu qad kana baini wa baina Bakar bin Wa'il khumashat. Yace saboda an samu rigingimu a tsakanina da kabilar Banu Bakar fil jahiliya. Yace a zamanin jahiliya. To Banu Bakar ɗin nan yana daga cikin mafi girman ƙabilu na Larabawa. Banu Bakar ƙabila ce babba a zamanin jahiliya, kuma tun daga Iraq har zuwa yankin Najd, har zuwa yankin Madina, a ali bilad Sham fi junubi Turkiya. Wato tun daga yankin Madina za ka tafi har iyakokin Turkiya ana samun wannan ƙabila. Don haka babban ƙabila ce. Shi ne ce fa akhafu an yanbushuni, ina tsoron in sun san inda kabari na yake za su tona, za su tona don su wulaƙanta ni. Fa yasna'una fi zalika, idan sun tona abin da za su yi da gawa na, ya ce yana iya zama dalilin asarar ku, saboda za su wulaƙanta gawan ku kuma za ku yi ƙoƙarin ramawa. To kuma shi Allah Tabaraka wa ta'ala bai dada hakan ba, zai zama faɗa ce ta ƙabilanci. Shine ya ce ma yazhabu dinukum wa dunyakum, abin da zai biyo baya zai iya raba ku da addinin ku da kuma duniyar ku. Saboda haka idan kun binne ni, da farko kada ku binne a wurin da wani zai iya gani, kuma kada ku binne a inda musamman wannan kabilar za ta sani, musamman wannan kabila, saboda ya fi samun rikici da su. Ya ce fala amanu safihan, ya ce ba na aminta za a iya samun wani wawa, shine safihan, an ya ati amran, ya aikata wani al'amari makabari na, yudkhilu alaikum aiban fi dinikum, wanda a dalilin hakan zai iya shigar muku da wani aibu ga addininku. Wato yana nufin za a iya samun wani mai wauta daga waɗancan ƙabilu, saboda da a zamanin jahiliya kafin ya musulunta an samu rigima tsakanin shi da wannan ƙabila, to wani ya je ya tona kabarin, su kuma su nemi ramawa. Kaga rikici na ƙabilanci ya tashi. Idan rikicin ƙabilanci ya tashi kuma fa za su rasa addininsu. Shine abin da yake tsoratan musu. Shi yasa ya ce yudkhilu alaikum aiban fi dinikum, domin ba ƙaramin aibu ba ne a samu mutum ya koma ga faɗan ƙabilanci wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. To sai ya kira a kawo mishi kifiyoyinsa. Da aka kawo masa kifiyoyin suna ɗaure wuri guda. Wannan yana riwaya ta al-Imam Tabarani, amma shi al-Imam Bukhari bai kawo ba. Kusan iyakar ma labarin da ya kawo kenan a nan a littafin al-Mu'jam al-Kabir, da yasa aka kawo mar kifiyoyinsa suna ɗaure a wuri guda, sai kira babban ɗan shi, sunan shi Aliyu. Sunan shi Aliyu. Kana yud'a Aliyan faqala, ya ce masa akhrij sahman min kinanati, ka zare kifiya guda ɗaya daga cikinsu. Fa akhrajahu, sai ya zaro kifiyan. Fa kala, sai ya ce aksirhu, ka karya mu gani. Yana karyawa ko sai ya karye. Fa kasara.
Faƙala, sai ce, akhrij sahamaini, to ciro kifiyoyi guda biyu. Fa akhrajahuma, sai ya ciro kifiyoyi guda biyu. Faƙala, sai ce, aksirhuma, ka haɗa su ka karya a lokaci guda. Fa kasarahuma, da ya yi ƙoƙari sai ya karya. Sai ce, akhrij salasina sahman, ya ce ka ciro kifiyoyi guda 30. Fa akhrajaha, ya ciro kifiyoyi guda 30. Fa qala, sai ya ce, usibha bi watrin, ka ɗago igiya ka ɗaure ka haɗa su wuri guda. Fa asabaha, sai ya ɗaure su. Sun makala, sai ya ce, aksirha, to ka karya mu gani. Falam yastati kasraha, yayyayi ya kasa karyawa. Waɗannan kifiyoyi guda 30 suna haɗe a wuri guda, ya yi ƙoƙarin ya karya ya kasa. Sai ce, to tsaya, wannan shi ne darasi. Sauran suna kallo. Ka duba wannan sahabi yanda yake karantar da yaransa kafin ya bar duniya. Sai ce, ya baniya, ya ku yarana, haka za antum bil ijtimai. To yanda kuka ga kifiyoyin nan guda 30 an kasa karya su, haka ne in kun haɗa kai ba mai iya ganin bayan ku. Wa kazalika antum bil furqa, amma in kun rarraba kawunan ku, to kamar yadda aka karya kifiya guda cikin sauƙi, haka za a karya ku ɗaya bayan ɗaya. To kaga wannan hikima ce kuma darasi ne babba. Lokacin da Alhassan al-Basri ya iso haka, sai ya ce, nasaha lahum fil hayati, ya musu nasiha yana da rai, wa nasaha lahum fil mamati, kuma ya musu nasiha a bayan mutuwar shi. Kaga yana gwada ya taimaka musu tun suna da rai, sannan kafin ya bar duniya kuma ya taimaka musu da abin da zai riƙe musu rayuwa. Da wannan hadisi ana ruwaito shi daga Alhassan al-Basri da Al'ahnaf da Khalifa bin Hussein. Akwai yaron sahabin shi kansa ya ruwaito hadisin, ana ce masa Hakimu bin Qais bin Asim, yaronsa daga cikin yaran da ya haifa. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الحمد لله. Hadisin ya inganta, yana littafai daban-daban, daga cikinsu akwai al-Musnadul Imam Ahmad, shine hadisin 8810, yana Majma'u Zawa'id na al-Imam al-Haythami, shine hadisin 4597. Hakanan al-Mustadrakul Imam al-Hakim, yana Kitabu Siqat na Ibn Hibban, yana littafan tarihi daban-daban kamar tarihin al-Imam tabari, shine Tarihul Umami wal Muluk, a mujallar na 3 shafin 115, da Kitabul Bidayat wa Nihaya na Ibn Kasir, yana mujallar na 5 shafin 38. Wannan labari babu shakka gaskiya ne, labarin gaskiya ne, kuma malamai suna ɗaukan shi saboda darussa daban-daban waɗanda suke cikin wannan hadisi. Daga cikin waɗanda suka yi magana akwai Muhammad Nasiruddin Al-Albani a littafin Al-Qatful Jani min Kitab al-Adab al-Mufrad, yana sharhi game da wannan hadisi, yana cewa hazar rajulu aslama bi tabi'atil hal hasuna islamuhu. Wannan mutumin ya musulunta kuma bisa dukkan alamu musuluncinsa ya yi kyau, lakin khashiya an tafura na'ara aljahiliya, yana tsoron kada ainihin ƙiyayya irin ta zamanin jahiliya ta taso a bayan mutuwar shi. Fi ba'd man kana gafalahum fil jahiliya wa qatala minhu, an samu yamutsi a tsakanin shi da wasu ƙabilu a zamanin jahiliya wanda ya kai ga kashe-kashe. To tana yiwa wannan ƙabilar idan sun san inda kabarinsa yake su je su tone, duk da cewa al-islam ya jubu ma qablahu, idan mutum ya musulunta Allah ya gafarta mishi duk abin da ya auku da. To amma yana tsoro annahu idza dufina fi makanin fayantabihu Bakar bin Wa'il, yani ba'd afradihi, ana iya samun wasu daga cikin kabilar Bakar bin Wa'il, fayatuna wa yanbushuna qabrahu, waɗanda za su zo su tona kabarin. Idan sun tona kabarin, Wancan rigingimu na jahiliya zai dawo. Saboda haka sai ya yi maganin abin da zai hana rigimar ta dawo. Kaga kenan mutum yana da hikima, yana da hange, kuma ya ba da misali. Don abin da ya ba da misali a nan shine idan ka sani akwai wani abu da zai faru a bayan mutuwarka, wani abu mummuna, to ya kamata ka yi maganinsa kafin maka bar duniya. Sai mu karasa. Ƙala Aliyun, ya ce Aliyu daga cikin malaman al'imam Bukhari, Aliyu bin Madini, daga cikin waɗanda suka ruwaito wannan hadisi, yana cewa fadakartu Aban Nu'man Muhammad bin Fadl, ya ce na yi bitar wannan hadisi a wajen wani malami da ake kiransa An-Nu'man, Abu Nu'man shine Muhammad bin Fadl, ya fi shahara da Al'arimu. To shi wannan masanin hadisi ne babu shakka, amma a ƙarshen rayuwarsa ana cewa ta gayyara fi akhiri umurihi, ya samu matsala na mantuwa a ƙarshen rayuwarsa. Saboda haka hadisai da yawa sai zamanto yana manta su baya ga cewar shi ya rawaito su. To shine al-Imam Bukhari yake ba mu labarin sa, malaminsa shine Ali ibn al-Madini, ya ce yayi bitar wannan hadisi tare da An-Nu'man bin al-Fadl, wato ya tambaye shi, ya ce masa ataitu Sa'aq bin Hazn fi hadha al-hadis, na tafi ga Sa'aq bin Hazn game da wannan hadisi. Fa haddathana an al-Hasan, ya ba mu labarin nan cewa ya karɓo shi daga al-Hasan al-Basri. Sai aka tambaye shi, faqila lahu an al-Hasan, shi da kansa ya karɓo hadisin daga al-Hasan al-Basri? Qala, sai ya ce la, Yunus bin Ubaidin an al-Hasan, Yunus bin Ubaidin ne karɓo hadisin daga al-Hasan al-Basri. Sai aka ce sami'tahu min Yunusa, to kai ka ji hadisin daga Yunus bin Ubaidin? Qala la, sai ya ce a'a. Haddathani al-Qasim bin Mutayyib. In ka dubi isnadin hadisin akwai wannan malami Al-Qasim bin Mutayyib, shi ya karɓo hadisin ya karantar da ni an Yunus bin Ubaidin, shi kuma ya karɓo daga Yunus bin Ubaid an al-Hasan, shi kuma Yunus bin Ubaid ya karɓo daga Al-Hasan al-Basri an Qais, shi kuma Al-Hasan al-Basri ya karɓo daga wannan sahabin. Wannan sahabi shine Qaisu. Shine sai Aliyu bin Madini ya ce faqultu li Abin Nu'man, sai na ce ma Abun Nu'man Muhammad bin Fadl al-Arimu, sai na ce masa falima la tahmiluhu, maimakon la sai zama babu la din a cikin littafin, alhali kuskure ne. Wato ya ce falima la tahmiluhu, me ya hana ka ɗauki wannan isnadi, tunda isnadin gashi na muttasilan, isnadi ne ingantacce, me yasa kai baka ɗauke shi ba? Kala sai ya ce la dayya'anahu, mun manta shi ne. Dama wannan ita ce matsalar sa a lokacin da ya samu shekaru, a lokacin da ya tsufa sai zama mai yawan mantuwa. Wato abin da Imam Bukhari yake mana misali da shi a nan, yana nuna hadisin nan yana da hanyoyi daban-daban waɗanda sun inganta. Hadisin yana Sahihu Ibn Hibban, al-Mustadrak al-Imam al-Hakim. Wato shi wannan sahabi da ake kiransa Qaisu, wanda muke ba da labarinsa, babu shakka akwai abubuwa da yawa waɗanda malamai suke tabbatarwa game da shi. Daga ciki akwai hadisin Sayyiduna Umar bin Khattab. Sayyiduna Umar an masa tambaya ayan nan ta Alƙur'ani, wa idhal maw'udatu su'ilat, idan aka tambayi yarinyar da aka binne ta da rai, bi ayyi zambin qutilat, wani laifi ta yi aka kashe ta? Ana tambayin Sayyidina Umar game da fassarar ita wannan aya. Kala sai ya ce Qaisu bin Asim ja'a ila Rasulillah, ya taho ya samu manzon Allah. Shi wannan sahabi shine Qaisu bin Asim, wanda Sayyidina Umar yake ba da labarin shi, babban mutum ne. Ya ce ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce inni wa'attu samaniya banatin li fil jahiliya, na binne yara mata guda takwas a zamanin jahiliya. Ya binne yara mata da rai guda takwas. Yana gaya ma Annabi, tunda kaga da ya taho ya zo ya musulunta, ya samu hirar da manzon Allah, wannan hirar ce yake ba da labarinta. To daga cikin hiran akwai riwayar da shi kuma Sayyidina Umar ne ya kawo ta.
Wannan riwayar ingantacciya ce. Yake gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce to ya Rasulullah, na turbuɗe yara mata guda takwas kafin in musulunta, ya zan yi? Shi yasa ka ji yana da yara daban-daban, maza ne zalla, saboda yara matan binne su yake ta yi. Don haka yaransa kawai zallan maza ne. A lokacin da ya gama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya binne yara mata har takwas, kala sai manzon Allah ya ce a'atiq an kulli wahidatin minha raqaba, ka yanta baiwa a madadin kowace yarinya, to Allah sai ya gafarta maka. Ka yanta baiwa a madadin kowace yarinya da ka binne da rai. A'atiq an kulli wahidatin minha raqaba. To sai ce ma Annabi inni sahibu iblin, ya Rasulullahi, ni ban da bayi, ba shi da bayi. Yace ni dukiya ta raƙuma ne. Kala sai manzon Allah ya ce ihdi in shi'ta an kulli wahidatin minhunna badala, to ka ba da raƙumi ɗaya a madadin kowace yarinya. Hadisin yana al-Mu'jamul Kabir, wannan riwayar kuma tana Silsilatu Sahiha, hadisi na 3298. Ibn Hajar ya kawo labarin a cikin Fathul Bari, yana babu uququl walidaini min al-kaba'ir, uququl walidaini min al-kaba'ir, a mujallal na 10 shafi na 406. Qais bin Asim, abin da yasa yake binne 'ya'ya mata saboda yawan fada da ke faruwa a zamanin su, a zamanin jahiliya. Yana cewa wa kana ahlul jahiliya, mutanen jahiliya yaf'aluna zalika karahata fihinna. Tun kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam ana binne 'ya'ya mata saboda ba a son su, ba a son su. To amma shi abin da ya faru ga shi Qais bin Asim, akwai wani babban sarki da ake kiransa An-Nu'man bin al-Munzir, sarkin Hira. Wata daula ce da ake kiranta Daulatul Hira, wanda ta yi tarihi ƙwarai a zamanin da. Babban daula ce, tana tsakiyar ƙasar Iraq. Babban daula ce, a gabas babu daular da take da ƙarfi irinta. To shi sarkin wannan kabilar ana kiransa An-Nu'man bin Munzir. Yana aka wayi gari ya yaƙi jama'ar da ya zamanto shi Qaisu bin Asim yana cikinsu. Gaza Bani Tamim, suna ake kira Banu Tamim, shi sa ake kiransa Qaisu bin Asim at-Tamimi. Wannan sarki amal jaishu fasabbau zarari yahum. Shi wannan sarkin ya samu nasara akan wannan kabilar, alfarma ya yafe musu. Shi kuma sarkin sai ya tausaya, saboda haka sai ya ce a sake duk wani bawa. To wannan sai ya sa kowane mutumin da ya zama akwai ɗan uwansa a cikin bayin da aka samu, kowa ya tafi ya gani, in ya nema sai a ƙyale shi ya tafi da ɗan uwansa. To amma daga cikin fursunonin da aka samu akwai ‘yar Qaisu bin Asim, kyakkyawa ce. Fattakhadha Nu'man bin Munzir li nafsihi. Saboda haka bayan an gama yaƙin, shi wannan sarkin sai ya ɗauki ‘yar wannan sahabin Qaisu bin Asim, sai ya ɗauke ta a matsayin ita fursunarsa, kamar baiwarsa ce shi kansa saboda kyanta. To saboda haka a yanzu tunda ya ce kowa ya ga ɗansa ko ɗan uwansa ya tafi, ya ba shi damar a yafe musu. Saboda haka sai zama kowa yana zaɓen ya koma gida. Amma ita da aka zo kanta, lokacin da Kaisu bin Asim ya taho gare ta, ya ce to wance, sarki ya ba mu damar mu koma gida. Ya ta ce a'a, ni sarki nake so. To wannan abu sai ya ba shi haushi. Yarsa an yi yaƙi, an kama ta a matsayin fursuna, sarki ya nuna cewar yana son ta, saboda haka ya riƙe ta a matsayin baiwa. Sai ta nuna cewa ta fi son sarkin akan babanta. Ikhtarat zawjaha, saboda haka ikhtaratul malik, ta zaɓi wannan sarki a matsayin ainihin saboda girman da Allah maɗaukake ba shi da kuma ƙarfinsa. Ibnatu Qaisi bin Asim faqtarat alladhi asarraha, ta zaɓi wanda ya yaƙe su ya kama ta a matsayin fursuna, shine Annu'man bin Munzir. To wannan abu ya ba ma Qais bin Asim haushi, shine ya rantse da Allah ya ce tunda halin mace kenan, daga yau Duk ya mace da aka haifa sai na kashe ta. Wannan dalilin yasa sai da ya kashe yara mata takwas. To amma da ya musulunta, lokacin da ya musulunta shine yake ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, ga abin da na aikata. Sai manzon Allah ya ce, to ga diyar da zaka bayar, in ka bayar Allah zai gafarta maka. Wato sai ya zama a dalilin hakan Allah subhanahu wa ta'ala ya zamanto an shar'anta mutum yana iya kamar ‘yanta bayi saboda samun gafaran Allah. Wato in ka aikata mummuna to ka bi bayansa da kyakkyawa. Innal hasanati yudhibna sayyi'ati. To qala Qaisun ala nafsihi Allah tulada lahu bintun illa dafanaha hayya. Wannan dalilin yasa ya alkawari idan dai aka haifa masa ya mace to zai binne ta dare. Fatabi'ahu al-arab fi zalika. Kuma daga lokacin saboda babban mutum ne sai Larabawa suka dinga bin sa akan wannan tafarki, sai aka dinga kwaikwayon shi, ya zama ana ta binne 'ya'ya mata saboda abin da 'yarsa ta yi bata kyauta ba. Fatabi'ahu al-arabu fi zalika wa kana min al-arabi fariqun sanin yaqtuluna awladahum mutlaqan. Babu shakka tun kafin shi akwai Larabawan da suke kashe 'ya'ya mata, ba maganar wai saboda wani abin da ya faru da su ba. Imma nafasa minhu alama yanqusuhu min malihi, yana ganin shi idan ya riƙe 'ya mace wato asara ce yake yi na dukiya ta wajen rikonta. Kuma sannan saboda yawan fada da ake samu tsakaninsu, yawan yaƙi da ke aukuwa, shi yasa gaba ɗaya ba su son ma su samu 'ya'ya mata. Zuwan Alƙur'ani ya zamanto ceto ne ga mata a zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai mu ci gaba. Babu taharikin ra'asi, ya ce babi da ke bayani akan mutum ya kaɗa kansa, wa abdu shafatain, mutum ya ciji leɓensa inda ta'ajjub, a lokacin da yake mamaki. Wato kaɗa kai, mutum ya zama yana kaɗa kansa saboda wani abu ya bashi mamaki, ko a gan shi ya ciji leɓensa, mutum ya ciji leɓensa saboda yana mamakin wani abu, wannan ba laifi ba ne. Mai dalili? Saboda wannan hadisi. حدثنا موسى بن إسماعيل المنقري قال حدثنا وهيب بن خالد البصري قال حدثنا أيوب السختياني عن أبي الآلية سننش البراء قال سألت عبد الله بن الصامت الغفاري. Yace ya tambayi Abdullahi bin Samit al-Ghifari, ƙabilarsa ɗaya da Abu Zarrin al-Ghifari, Abdullahi bin Samiti al-Ghifari. Abul Aliya ya ce ya tambayi Abdullahi bin Samit. Ƙala sai ya ce sa'altu khalili, ni kuma na tambayi masoyina Aba Zarrin al-Ghifari. Abul Aliya ya tambayi Abdullahi bin Samit, Abdullahi bin Samit ya tambayi Abu Zarr al-Ghifari. Faƙala sai Abu Zarr shi kuma ya ce ataitun nabiya bi wudu'in, na taɓa zuwa da ruwan alwala ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faharraka ra'sahu, sai manzon Allah ya kaɗa kansa. Wa abba ala shafataihi, manzon Allah sai ya ciji leɓensa guda biyu, ya ciza leɓensa guda biyu, ya haɗa leɓensa, wato ya ciza su a lokaci guda. To da na ga haka, faƙultu, sai na ce bi abi anta wa ummi, ina fansar mahaifina da mahaifiyata gare ka ya Rasulallah. Yana ce masa a zaituka, ko dai na cutar da kai? Abu Zar Gifari ya kawo ruwan alwala ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya kaɗa kai ya ciza laiɓansa. To kaga Abu Zar zai ɗauka yayi laifi, shine ya ce ko dai na yi maka laifi ne? Kala sai ya ce la, baka yi laifi ba, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma Annabi ya hangi gaba game da rayuwar Abu Zar Gifari. Wato Allah Tabaraka wa ta'ala yana da hikima. Kowane sahabi Allah yana sanar da shi yadda rayuwar, yana sanar da Annabi yadda rayuwar wannan sahabi za ta kasance. Abu Zar Gifari ya kawo ruwan alwala ga manzon Allah. To shi Annabi ya hangi gaba na Abu Zar. Abu Zar bai sani ba. Shine Abu Zar Gifari da ya ga Annabi yana kada kai saboda abin da ya gani, Shi manzon Allah ya hangi wani abu a gaba, Abu Zarri bai sani ba. Abinda annabi ya gani ba shi da kyau, abu ne mara kyau. Shi yasa manzon Allah yake kada kansa, kuma annabi ya ciza labbansa, ya ciza labbansa saboda ba abin da zai iya yi. Wato yana nadamar ina ma zai iya wani abu a kai, don me za a samu haka? To shi kuma Abu Zar ya aje ruwan alwala, ya ga manzon Allah na kada kai, sai ɗauka ko ya laifi ne. Sai manzon Allah ya ce la, baka yi laifi ba, walakin naka, sai dai tudriku umara, rayuwarka za ta kai ga za ka riski wasu shugabanni nan gaba, za ka riski wasu shugabanni, ya kira su umara'a ko au a'imma, ɗayan biyu ne, duk ma'anarsu guda ne. Manzo Allah ya ce lakinnaka tudriku umara'a au a'imma, za ka cimma wasu shugabanni yu'akhiruna salata liwaqtiha, suna jinkirta sallah idan lokacinta yayi. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya nuna mishi Abu Zarri zai yi tsawon rai, zai kai ga wani lokaci waɗanda shugabanni za su ringa jinkirta sallah, ba za su yi a farkon lokaci ba. Shine sai manzon Allah ya gaya mishi. So shi yasa annabi ke kada kai. Shi kaga ba daidai ba ne a jinkirta sallah idan lokacin ta yayi. Manzon Allah bai so hakan ba. Idan aka ce lokacin sallah yayi, duk abin da ake yi a bar shi a yi sallah. Wannan ita ce sunnar Manzon Allah, duk abin da ake yi. Amma har yanzu zaka gani wani ma sai ya ce maka ai tattaunawan da shugabanni suke yi shi da sallar ɗaya ne. Haka zai gaya maka. A tashi a yi sallah, zai ce a'a, ai wannan tattaunawan ya fi sallah. Subhanallah, Allah ka tsare mu. Shi sa annabi yake kada kai saboda abin nan ba daidai ba ne. Kultu, sai na ce, fama ta'amuruni, me kake umurta na? Kala, sai manzon Allah ya ce, salli salata li waqtiha, kai sallah idan lokacinta yayi. Karka kula su. Idan shugabanni suka ce za su jinkirta sallah, kai sallarka. Annabi yana karantar da shi yayi sallarsa shi kadai a farkon lokaci. To sai manzon Allah ya ce, fa in adrakta ma'ahum, idan har ka riski waɗannan mutane za su yi sallah bayan sun gama abin da suke yi, za su yi sallah, sai manzon Allah ya ce, fa sallihi, sai ka sake yin sallah. Wala taqulanna sallaitu, kada ka ce na riga na yi sallah, fala usalli, don haka ba zan yi sallah ba. Manzon Allah ya ce da ka yi din, amma idan za su yi sai ka sake bin su. Hadisin nan yana Sahihu Muslim, babu karahiyatu ta'khiri salati an waqtiha al-muqtari. Saboda haka yasa makaruhi ne a jinkirta sallah idan lokacin ta yayi. Shine hadisi na 648. Wato wannan ya samu tarihi abin da ya faru kamar yadda ya zo cikin Sahihu Muslim. Daga cikin waɗanda suka ruwaito wannan hadisi akwai Abul Aliya Albara'u. In ka duba za ka ga sunan shi Albara'u ɗin nan. Wato abin da ya faru a zamanin bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, a lokacin da wani ake kiransa Ubaidullah bin Ziyad, amirul Iraq. An kai lokacin da gwamnan Iraq sunansa Ubaidullah bin Ziyad, shine wanda ya kashe Al-Husain jikan manzon Allah. Da shi ma an kashe shi, Ubaidullah bin Ziyad, kamar yadda ya kashe Al-Husain haka shi ma aka kashe shi, kuma shi ma aka kashe shi a ranar Ashura. Ya zama Al-Husain an kashe shi a ranar Ashura, shi ma wanda ya kashe Al-Husain aka kashe shi a ranar Ashura, shekara ta 67 daga hijirar manzon Allah. To wannan mutumi a lokacin da ya zama gwamnan Iraq, hakika wato ba mutumin kirki ba ne. Sai ya zama yana jinkirta sallah kamar yadda manzon Allah yake gaya ma Abu Zarr Gifari, yana jinkirta sallah din, baya yin sallah a farkon lokaci. To shine Abul Aliya yake cewa, yake ba da labarinsa, faja'ani Abdullah bin Samit. Akwai ranar da shi wannan gwamna ya jinkirta sallah, sai ga Abdullah bin Samit. In ka dubi isnadin hadisin, Abdullah bin Samit al-Ghifari, sai ga Abdullah bin Samit ya zo.
Da ya zo gidansa ya ce fa alqaitu lahu kursiyan, sai na bashi kujera. Da ya fajalasa alai, da ya zauna, fa zakartu lahu sani'a Ibn Ziyad, sai na ce masa kaga gwamnanmu ga abin da yake yi, baya sallah a farkon lokaci. Shine sai shi Abdullahi bin Samit al-Ghifari, tabi'i, ƙabilarsa ɗaya da Abu Zar al-Ghifari. Da farko sai ya ciji leɓensa, wa daraba fakhidi, sai ya bugi cinyata. Bayan ya ciji leɓensa sai ya bugi cinyata. Shi wannan malami yake ba da labari, Abul Aliya Albara'u, wakala sai ya ce to yanda kake gaya min inni sa'altu Aba Zarrin kama sa'alani, kama sa'altani, yanda ka tambaye ni haka ni ma na tambayi Abu Zarr Gifari. Da na tambayi Abu Zarr Gifari, Abu Zarr Gifari sai ya ciji leɓensa sai ya bugi cinyata, wato sai zama kamar sunna ce. Abu Zarr Gifari fa daraba fakhidi kama darabtu fakhidaka, ya bugi cinyata yadda ka ga na bugi cinyarka. Wa kala sai ya ce sa'altu Rasulallah. Abu Zarr Gifari ya ce ni ma na tambayi manzon Allah kama sa'alta ni, kamar yadda ka tambaye ni. Fa daraba fakhidhi, sai manzon Allah ya daki cinyata kama darabtu fakhidaka, kamar yadda na daki cinyarka, saboda koyi da manzon Allah. Abu Zar Gifari kamar yadda ya zo cikin wannan hadisi, lokacin da ya kawo ruwan alwala ga annabi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kada kai, ya ciji, wato yana cizon leɓensa, ya haɗa leɓensa biyu, alamar dai manzon Allah yana cikin ɓacin rai. To sai zama Abu Zar Gifari shi ma ya yi haka. Wanda ya karɓo hadisin daga Abu Zar Gifari, Abdullah bin Samit al-Ghifari, shi ma ya yi haka. Ta amma a nan bai nuna cewar manzon Allah ya daki cinyar Abu Zarri ba, amma hadisin ya inganta, yana Sahihu Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da Abu Zarri Gifari yake ce mar na yi laifi, sai manzon Allah ya bugi cinyarsa, ya ce baka yi laifi ba. Wannan bugun cinyar Abu Zarri da ya yi ba don cutar da shi ba ne, wato wani salo ne na yadda mutane suke magana a zamanin da. Kamar a yanzu ne mutum zai magana sai ku tafa. Wannan tafawar tana da wani tasiri ta yadda mutane suka saba, kuma akwai abin da yake ishara gare shi. Tafawar da kuka yi kana nuna ka ji daɗi ko kana nuna farin ciki kan wani abu. To a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam idan mutum ya bugi cinyarka ba wai yayi ne saboda ya cutar da kai ba, yayi ne don ya ja hankalinka, ka saurare ni, sai ya bugi cinyar, wato saurare abin da zan faɗa ma. To kaga wannan ba laifi ba ne. Shi yasa al-Imam Bukhari yayi babi a nan. Babin farko shine ya ce darbur rajuli yadahu ala fakhidhihi, mutum ya bugi hannunsa akan cinyarsa inda ta'ajjub, lokacin mamaki, abu shay'i ko wani abu. Shine babi na gaba da yake da za mu karanta. Amma babin da muka karanta shine babu tahrikin ra'si, mutum ya kada kansa, mutum ya kada kansa saboda wani abu, saboda wani labari, wannan ba laifi ba ne. To shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa salli salata li waqtiha, ka sallaci sallah akan lokacinta. Fa in adrakatka salatu ma'ahum, idan har ya kasance waɗannan shugabanni za su yi sallah, to sai manzon Allah ya ce fa salli, ka bi su ku yi sallah. Wala taqul inni qad sallaitu fala usalli, kada ka ce ni na riga na yi sallah saboda haka ba zan yi sallah ba. Wannan hadisin ya taho ta Abu Zar al-Ghifari, riwayoyi daban-daban. Akwai riwaya da Abu Zar al-Ghifari yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam tambaya ya mishi, manzon Allah ya ce masa kaifa anta idza kanat alayka umara'u yu'akhiruna as-salata an waqtiha, yaya za ka yi idan ka samu kanka a cikin shugabannin da suke jinkirta sallah? Akwai wata riwayar kuma ya ce yumituna salata an waqtiha, suna kashe sallah, saboda idan ba za ku yi sallah a farkon lokaci ba to kashe wannan sallah ne. Manzon Allah ya ce yumituna salata an waqtiha. Qala qultu, sai nace ma ta'murini, me kake umurta da ya Rasulullah? Qala, sai manzon Allah ya ce salli salata li waqtiha, ka sallaci sallah idan lokacin ta yayi. Fa in adraktaha ma'ahum fa salli, Idan ka samu waɗannan shugabanni za su yi sallah, to ka yi tare da su. Fa innaha laka nafila. Wannan riwayar kenan. Sai manzon Allah ya ce wannan sallah ta biyun ta zama nafila. Kaga kenan idan kai sallar ka a farkon lokaci kai kadai, to wannan sallar ita ce ta farilla. Idan ka sake wannan sallar a jam'i, wannan sallar ta biyu da kai nafila ce. To hadisin nan ya taho ta riwayan sahabban annabi ba ɗaya ba, kamar kaga wannan riwayar Abu Zar Gifari, akwai riwayar Jabir bin Zaidin al-Azdi, ya ce balagani anna Rasulullahi jalasa zata yawmin fi majlisihi rajulun yusamma Mihjanan. Wata rana wani mutum ana kiransa Mihjan ya zo majalisin annabi ya zauna. Fa uqimati salatu, aka yi iqama. Yace fa qama Rasulullahi fa salla, annabi ya miƙe yayi sallah. Falamma faraga min salatihi, a lokacin da annabi ya gama sallah, nazara ila Mihjan, sai manzo Allah ya ga Mihjan wa huwa fi majlisi, yana zaune a inda yake tun kafin a yi sallar. Shine sai manzon Allah ya ce ma mana aka an tusalliya ma'an nasi, me ya hana ka kai sallah tare da mutane? Alasta rajulun muslimun, kai ba mutum musulmi ba ne? Ya zo majalisin annabi shi Mihjan, da ya taho majalisin annabi sallallahu alaihi wasallam aka yi iqama, a lokacin aka tashi aka yi sallah, shi yana zaune, yana zaune har dai aka gama sallah. Da manzon Allah ya jiyo sai ya gan shi yana zaune a inda yake zaune tun kafin a yi sallah. Shine manzon Allah ya ce yaya ba za ka yi sallah da mutane ba, kai ba musulmi ba ne? Ya ce bala ya Rasulallah, ni musulmi ne, walakin qad sallaitu fi ahli, na riga na yi wannan sallar a unguwarmu, na riga na yi sallah. Shine sai manzon Allah ya ce masa idza ji'ita wan nasu yusalluna, in ka taho waje kaga mutane suna sallah, fa salli ma'ahum, kai ma kai sallar a tare da su. Wa in kunta qad sallaita fi ahlika, ko da kuwa dama kayi sallah cikin iyalanka. Wannan ya nuna cewar annabi bai masa faɗa ba, bai mar faɗa don me kai sallah kafin mu ba. Kaga ya gwada cewar yayi sallarsa a gida a farkon lokaci kafin ya iso wajen manzon Allah. Shi kuma annabi sallallahu alaihi wasallam akan jinkirta a majalisinsa, idan an kira sallah ana jinkiri. To sai ya zamanto ya iso majalisin manzon Allah. Inda a ce yin sallah a farkon lokaci laifi ne, babu shakka annabi zai ce dan me ba za ka jira ka zo majalisin mu ba, me hana ka iso masallaci sannan ka yi sallah? Annabi bai mar faɗa ta wannan gefen ba, ya mar faɗa akan bai bi jam'in ba, ba wai akan ya riga ya yi sallar shi kadai ba. So wannan shi yake nuna idan lokacin sallah ya yi to ya kamata musulmi ya yi sallah. Hadisin yana Sahihun Nasa'i, hadisin 857. Sannan akwai Ubadatu bin Samit, shi ma ya rawaito hadisi daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce inna hasa takunu alaikum ba'di umara, nan gaba za a samu shugabanni bayan na tafi. Tashgaluhum ashiya'u an salati liwaqtiha, wasu abubuwa suna shagaltar da su su hana su yin sallah a farkon lokaci. Wasu abubuwa, in ji annabi, wasu abubuwa suna shagaltar da su su hana su yin sallah a farkon lokaci. Ashe kaga abubuwan duk ba su da muhimmanci. Tashgaluhum ashiya'u hatta yazhaba waqtuha, har lokacin sallar ya tafi. Sai manzon Allah ya ce fa sallu salata liwaqtiha, ku ku riƙa yin sallah idan lokaci yayi. Sai wani mutum ya ce ya Rasulullah, usalli ba'ahum, idan na riga na yi sallah na, idan za su yi in bi su? Sai manzon Allah ya ce na'am in shi'ita, kana iya bin su amma in ka ga dama. So ashe ba ma dole ba ne. Duk da cewar manzon Allah yake umarni ga Mihjan ya ce na'am in shi'ita. Hadisin yana Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisin 432. Sannan akwai hadisin Amr bin Maimun al-Audi, Amr bin Maimun al-Audi wanda shi ma ya rawaito hadisin Mu'az ibn Jabal, Allah ya kara masa yarda, wanda ya rawaito daga manzon Allah. Annabi yana cewa kaifa bikum idza atat alaikum umara'u yusalluna salata bighairi miqatiha. Manzon Allah ya ce ya za ku yi idan kun samu kanku a lokacin da wasu shugabanni suke jinkirta sallah Ba za su yi ta a farkon lokaci ba. Sai Mu'azu ya ce, fama ta amurni in adrakani zalika ya Rasulallah? Me za ka min umarni idan hakan ya faru da ni, idan na riski irin wannan zamani? Kala, sai annabi ya ce, salli salata li miqatiha, kai sallah idan lokacin ta yayi, waj'al salataka ma'ahum subha, sallar da za ka yi tare da su ita wannan nafila ce. Hadisin yana Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisin 431. To wannan shi yake nuna mana kurakurai da yake faruwa game da shugabanni. Adamu ta'jili salawati fi awail awqatiha, rashin gaggauta sallah a farkon lokaci. Sallah a farkon lokaci afdal, shine mafi dacewa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kai sallar ka a farkon lokaci kai kadai, ka bar ma jam'in, saboda muhimmancin sallah a farkon lokaci. Wa anna ta'khiraha bi sababil jama'ati ghairu jaizin. Ashe a ce za a jinkirta sallah saboda jiran jam'i, saboda jiran jama'a, haduwar mutane, shi ma ba shi da hurumi. Idan lokacin sallah ya kamata a yi, sai dai jinkirin da za a yi bai wuce wanda mutum zai yi alwala ko wanda zai zaga kafin ya samu damar alwala ya taho ya samu jam'i. A jinkirta sallah saboda sai mutane sun haɗu, in ba sallar isha'i ba ne, babu ba shi da kyau. Wannan ya taho cikin littafin Aunul Ma'bud, mujallar na farko, shafin 444. Fihi anna i'adata salati alwahida mi'ata marra marratan ba'da ukhra fi al-yawm al-wahid marratayn idza kana laha sababun ja'iza. Dan an maimaita sallah ɗaya sau biyu ba laifi ba ne. Abinda aka hana shine idan lam yakul laha sababun, idan babu dalili. Idan babu dalili, maimaita sallah guda laifi ne, ya saba ma sunnar Manzon Allah. Mu karanta babi na gaba. Yace babu darbin rajuli yadahu ala fakhidhihi, mutum ya bugi cinyarsa da hannun shi inda ta'ajjub, a lokacin mamaki, aw shay'i, ko saboda aukuwar wani abu. Shine ya ce haddasana Yahya bin Bukair, Yahya bin Abdullahi bin Bukair al-Qurashi, Yahya bin Bukair almajirin al-Imam Malik, ya yi karatu wajen al-Imam Malik ba sau ɗaya ba, shi kuma malamin al-Imam Bukhari, Allah ya musu rahama. قال حدثنا الليث بن سعد الفهمي أن حسين بن علي حدثه، لا، عن أقيل، عن أقيل بن خالد الأيلي، عن أقيل بن خالد الأيلي عن ابن شهاب، ابن شهاب شيني محمد بن مسلم الزهري، عن علي بن حسين، ya karɓo hadisin daga Ali bin Hussein, anna Hussein bin Ali, baban shi shine Hussein bin Ali, jikan manzon Allah, haddasahu, shi ya ba ma ɗansa labari. Hussein bin Ali jikan annabi shi ya ruwaito wannan hadisi. An Aliyin, ya karɓo daga baban shi shine Sayyidina Ali bin Abi Talib, anna Rasulullahi taraqahu, manzon Allah ya taho gidansa da daddare. Tafiyar dare ita ce ake kira at-turuq. At-turuqu al-ityanu bil-layl. Idan aka ce taraqahu, ya taho gidansa da daddare. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi gidan Sayyiduna Ali a cikin dare. Wa Fatima bintan nabiyyi, anna Rasulullahi taraqahu wa Fatimata bintan nabiyyi, annabi ya taho gidansa da daddare da shi da Fatima, wato gidansu shi Sayyiduna Ali da Fatima. Sai ga manzon Allah ya taho gare su. Faƙala, sai annabi ya ce, ala tusalluna, shin ba da ku yi sallah ba ne? Faƙultu, dama hadisin Sayyiduna Ali ne. Sayyiduna Ali ya ce, sai na ce, ya Rasulallah, innama anfusana inda Allah, rayukanmu ai suna wajen Allah. Fa'iza sha'a an ya ba'asana ba'asana, idan Allah ya yi nufin ya tada mu mu yi sallah, zai tada mu. To kaga ya kafa hujja da kaddara. Manzon Allah ya taho yana cewa ba za ku tashi ku yi sallah ba. Sai ce ai rayukanmu suna hannun Allah, idan Allah yana son ya tada mu zai tada mu mu yi sallah. To annabi bai da abin da zai ce. Fansarafa annabi, sai annabi ya juya sallallahu alaihi wasallam, walam yarji Ilayya shay'an, bai mayar min da kowace kalma ba. Annabi bai ce komi ba, sai ya juya kawai ya tafi. Ya ce thumma sami'tu, sai na ji annabi wa huwa mudbirun, ya juya baya yana tafiyarsa, ya duribu fakhidahu, yana bugun cinyarsa, ya ƙulu, yana cewa wa kana insanu aksara shay'in jadala. Annabi yana faɗin haka, yana bugun cinyarsa. Kaga manzon Allah bai ji daɗin amsar ba kenan. Wa kana al-insanu, dan adam ya kasance aksara shay'in jadala, mai yawan gardama. Hadisin yana Sahih Bukhari, babu qaulihi ta'ala, inda al-Imam Bukhari yake fassara wannan aya, wa kana al-insanu aksara shay'in jadala, Suratul Kahfi, aya ta 54. Yana Sahihu Muslim, babu ma ruwa fi man nama layla ajma'. Wato shi al-Imam Muslim ya kawo hadisin na akan cewar babu laifi dan kai tabbacinka, babu laifi dan ka ki tashi kai qiyamul layli. Dan abin da ya faru kenan. Annabi ya taho gidan Sayyidina Ali da Fatima, ya tada su, ba za ku tashi ku yi sallah ba? Sayyidina Ali ya ce to ai rayukanmu suna hannun Allah, in Allah yana son ya tada mu zai tada mu. To kaga yana gwada in ka kwanta kai baccin ka tsawon dare ba laifi ba ne. Shi yasa Imam Muslim ya babi akai. To akwai riwayar da ta zo, dakhala an-nabiyyu alayya wa ala Fatima min al-layli. Annabi ya shigo gidan, ya taho gidan Sayyidina Ali da Fatima da daddare. Yace fa aiqadana lis-salati, ya farkar da mu akan mu yi sallah. Summa raja'a ila baiti, sai annabi ya koma gida. Wannan bayanin Sayyidina Ali bin Abi Talib. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya farkar da su, sai ya koma gida. Fa salla, annabi ya yi ta sallarsa a gida, hawiyan min al-layl, an samu lokaci mai tsawo. Falam yasma' lana hifsan, bai ji alamar Sayyidina Ali da Fatima sun farka ba, sun tashi ba. Faraja ilaina, shine sai sake dawowa. Fa aiqadana, ya farkar da mu, shine dawowa na biyun, ita ce riwayan nan. Ai in ka lura da yanda yake tambayan su, ala tusallu, ba za ku tashi ku yi sallah ba? Manzon Allah yake cewa la tusalluna, ashe ba za ku tashi ku yi sallah ba? Ai kaga ya zo da farko ya tada su, ba su tashin ba, shine sake dawowa. Shi yasa yake cewa ba za ku tashi ku yi sallah ba, saboda wancan farkawar da ta farko ya kamata a ce ta wadatar da su. To a nan a sharhin wannan hadisin, dan yana da muhimmanci, al-Imamu Tabari yana cewa laula ma alima nabiyyu min idami fadli salati. Kai tunani, me yasa annabi ya tashi musamman zuwa gidan surikinsa ya tada shi ya tashi ya sallah? Yace saboda sallar dare tana da muhimmanci. Shi yasa annabi yake kwaɗayin alkhairi ma yarsa da kuma surikinsa. In ban da haka ba zai je ya hana surikin shi da kuma yarsa, ya hana su baccinsu ba. Wanda shi ya nuna cewar sallar dare tana da muhimmancin gaske. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi kwaɗayin a ce iyalansa ma suna yi, kuma wannan shi yake tabbatar maka da cewar annabi ya yi aiki da duka umarnin Allah, kamar yadda Aisha take faɗa a idan a Suratu Taha aya ta 32, Allah Maɗaukaki ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam wa amur ahlaka bis salati, ka yi umarni ga iyalanka da su yi sallah, ka yi umarni ga iyalanka su yi sallah. Kaga annabi ya tashi har surikinsa yana zuwa yana masa umarni su yi sallah. Wanda shi ke nuna fadilatu salatul layl wa iqadu na'imina min al-ahli wal qaraba lizalika. Sallar dare tana da muhimmanci, ka tayar da iyalinka, makusantanka inda hali su ma ka tayar da su. Shine a nan kamar yadda al-Imam Bukhari ya kawo babi musamman, shi ma Ibn Hajar a cikin Fathul Bari a mujallar na 3 shafi na 10 yana sharhin wannan hadisin, ya ce fihi jawazu darbil fakhidhi inda ta'assufi. Ashe babu laifi ka bugi cinyarka saboda ranka ya ɓaci. Lokacin da ka fusata sai ka bugi cinyarka, ba laifi ba ne. Me yasa? Saboda abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata kenan, abin da manzon Allah ya aikata kenan da kansa. Shi ma al-Imam Nawawi ya fitar da fa'idoji ƙarƙashin wannan Ƙarƙashin wannan hadisi, me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta wannan aya? Innahu ta'ajjaba min sur'ati jawabihi. Manzon Allah ya karanta wannan aya, wa kana al-insanu aksara shay'in jadala. Shi mutum ya kasance mai yawan jayayya. Me yasa Annabi ya faɗa? Saboda Sayyidina Ali, Annabi yana cewa ba za ku tashi ku yi sallah ba, nan take Sayyidina Ali ya ce rayukanmu suna hannun Allah. Kaga nan da nan ya saurin ba da amsa ga manzon Allah, sai zama kamar gardama ce. Shi yasa manzon Allah shi kuma sai ya shiru. Wannan yake karantar da mu, duk sa'ilin da ka faɗi abu sai wani ya ja da kai, to kai shiru, kar ka ci gaba da magana. Abinda manzon Allah yake nan, domin kalmar da Sayyidina Ali ya faɗa, rayukanmu suna hannun Allah, babu shakka Annabi yana iya mar bayani. Da zai ce masa ai na fi ka sanin ranka yana hannun Allah, amma duk da haka na zo na tada kai. Amma tun da ya faɗi magana a matsayin gardama, domin magana sai zama kamar ja yake da manzon Allah. Annabi ya ce ba za ku tashi ku yi sallah ba, sai ce rayukanmu suna hannun Allah. Kaga yana gardama kenan. Shi yasa sai manzon Allah ya ce wa kana al-insanu aksara shay'in jadala. Sai manzon Allah ya bugi cinyarsa sai juya. Wannan yake nuna duk sa'ilin da kake magana da mutum, in ya faɗi maganar da za ta iya jawo jayayya, to kai shiru, maganar ta ƙare. Wannan ya zo ta bayanin al-Imam Nawawi, ya ce wa lihadha daraba faqidahu, shi yasa manzon Allah sai ya bugi cinyarsa. Qalahu tasliman li udhrihima. Akwai malaman da suke cewa kuma Annabi ya bugi cinyar saboda ya sallame ma uzurinsu, uzurinsu gaskiya ne, la atba alaihima. Annabi ya juya ya tafi a matsayin babu wani abin zargi gare su. Kuma wannan shine babu shakka gaskiya, saboda qiyamul laili ba dole ba ne, tashi ayi nafila cikin dare ba dole ba ne. Amma duk da haka hadisin yana kwadaitar da mu mutum ya tashi ya yi nafila a cikin dare. Kuma yana da kyau mace ta zan tana umurtar mijinta, miji yana umurtar matarsa, wato ya zamanto amrul insani sahibahu biha. Idan kana shugaba, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama shugaban al'umma, to yana da kyau ya zama kana taimakawa talakawa akan raya abubuwan da zai taimaka musu, bin nazar ila masalihi dinihim wa duniyahum, duk abin da zai gyara duniyarsu da lahirarsu ka riƙa yunkuri a kansa. A ce Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin dare ya tashi ya je gidan surukinsa, yana masa umarni su tashi su yi ibada, su tashi su yi ibada. Shi kaga ba a rena abin alkhairi. Shi shugaba ya kamata ya zama ya mai da hankali ga waɗannan abubuwa. Ba za mu kai ga hadisi na 956 da kuma 957 ba, saboda lokaci ya tafi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladan abin da muka dace da faɗa daidai. Allah ya gafarta mana kuskure. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل.